Eh mana.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Wanda ma suka mutu saboda Allah, Allah ya ce ba su mutu ba.
To
Ya annabi Muhammadu.
Balantana.
Na'am. A shi ai hujjoji ne da ni akar maka Allah kamar su kashe ni. In ka ce ya yi wafati ko mu annabi ya faku baya tare da mu, baya tare da mu jasadan, jiki, jikinsa ne bai tare da mu, amma annabi yana tare da mu ruhan.
Kalban waje sadaka.
Ruhan yana tare da mu, kuma yaƙini muke da shi na faɗa, ba wai hasashe ba ne, yaƙini ne.
Eh mana.
In tambaye ku hadisi sahihi a cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ce kullu man yusallim alayya radda Allahu azza wa jalla ilayya ruhi hatta alaihi salam.
Kai kai.
Duk wanda ya mun sallama, Allah na dawo min da ruhina in mai sallama. Da Allah gaya mun, wa ya taba zuwa Madina anan? Da yawa ko an jajje? Ba jajje ba? Da Allah ku taɓa zuwa?
Mun je.
Ku tuna mun, zan muku addu'a.
A jirgi.
Ku tuna mun, zan muku addu'a in mun gama.
Allah ƙara lafiya.
Ni na kusa tafiya.
Allah maimaita Madina.
Madinar annabi ya isa. Wanda ya je Madina zai tabbatar da babu sakan ɗin duniyar da ba a gaida annabi. Duk wanda ya je Madina zai tabbatar da babu sakan na duniyar da ba wanda yake cewa assalamu alaikum ya rasulullah, saboda babu salam ba a rufe ta. Wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan su shigo ta babu salam, su fita ta babu Jibril. Kullum duk sakan ba wanda baya cewa assalamu alaika ya rasulullah. To idan Allah yana dawo mai da ruhinsa ya tabbata ya amsa sallama, ga yamin sakan ɗin da ya gifta annabi ba a raye yake?
Babu.
Da nassin wannan hadisi, ko ba hadisi bane? Allah ya ce yana dawo mai da ruhinsa ya amsa sallama, to kuma babu sakan ɗin da ba a gaishe shi. Da Allah an gane Hausa ta? An gane Hausa ta? To yanzu wani sakan ne aka samu ba annabi? Na'am. Kuma annabi ya ce ran Alhamis duk wanda ya min salati ko ya min sallama, ba mala'ikan da yake kawo min direct daga inda yake nake jin sallamarsa.
Allahu akbar.
Ita kuma ya kenan? Ya kenan? An bani labarin wanda ya auri matar manzon Allah bayan shi? Na'am. To ya wanda yake da ya wanda ba shi da rai za a ce ka a auri matarsa?
Allah sallah.
An ba ku labarin wanda ya raba gadon manzon Allah bayan wafatinsa? To ya wanda yake nan za a raba gadonsa? Hayyan mu a cikinmu muke jin muna tare da annabi. Ya gaya mana hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Ina nan alkhairun ku ne, na fa kuma alkhairun ku ne, inji sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wahayi ne ya tsaya alaji, muna ƙarƙashin kulawar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. In kana cikin su ba zan azabtar da su ba. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ba su istighfari ko ka tafi ma su dinga yi, ba zan azabtar da su ba. Masoya sayyidina Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba na wasa bane. Annabi ba na wasa bane. Mai hankali in ana faɗar annabi baya surutu, kuma ba a cewa ai shiru. Kai da kace ai shiru din, kai ma sai Allah ya tsine ma. Ko ba ku san sallar juma'a in ana huɗu ba wanda ya ce ai shiru ma bai da ladan juma'a ba? Ba mai surutun ba, kai da kace malam da Allah ka dame mu da surutu yi shiru, kai kanka ta juma'a ta ka ta tashi daga aiki. In ana maulidi a daina matso da yara kusa, in an san za su yi surutu baya ake matso da su. Shi annabin namu Allah bai bari da kan ki dawo yin abin mu za mu yi babu ita. Wallahi ta ji fa wannan fa ba tsayawa za su yi ba. To ai shi Malam Shaykh Islam yana faɗa, yana cewa tanakkara ma'rufun lada kullu aqilin fama urifa al-muqtaru Illa bi nafsihi. Tanakkara ma'rufun, annabi ya ɓuya, amma ma'arufin sananne ne lada kullu aqilin, ga duk wani mai hankali. Can yake cewa, ko yake cewa a jamada ta hadal kauni tadri Muhammad kadal urbi wal a'jami kadal arabi menene wala min ba'd urbihi. Yace jamadat, da abin da bai motsi na wannan duniyar, tadri Muhammadu, ya san annabi Muhammadu. Kadal urbi wal a'jami min ba'd urbihi, da abin da mai kakka tunanin wannan lasfikar ba ta san manzon Allah ake faɗa ba, ta san annabi ake faɗa, ta sani kuma tana jin daɗin ana zancen annabi. Shi yasa aka ce ko a daji ka tsaya ikiran sallah in za ka yi sallah. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ai kiran sallah ana yi ne dan a kira wani, to shi kuma in muka yi kiran sallah a daji, wa za mu kira? Mai gida ya ce, to ai duk ciyawar da take nan da ƙasar da take gurin da tsakon kwanin da suke gurin, gobe alkiyama za su gaya Allah cewa kai musulmi ne, za su ba da shaida. Ashe suna ji. To ya ba za mu cika duniya da ƙofar gidajenmu da ambatan annabi Muhammadu ba? In an rasa mutumin da zai ba da shaidan mu, ginin gidanka ya ce, Allah, wallahi kullum sai wa annabi Muhammadu salati. Ba ka ji daɗi ba? Ba ka ji daɗi ba? Komai kishin annabi yake, ba abin da yake bari a yi babu shi, babu. Malam wal ankabutu habatu dur'an muhkama radda suyufa ankabutu, gizo gizo da annabi ya shiga garu Thawr, sai da ya yi mai hidima. Kuciya sai da ta zo ta yi mai hidima. Wata ran zai sa takalmi, sai aga shirwa ta zo ta ɗauki takalmin. Sahabbai suka yi kanta, annabi ya ce ku bari. Ta ɗaga takalmin, tana ɗaga shi sai aka ga maciji ya faɗo. Ashe wani maciji ne a ciki. Mai gida zai sa takalmin, shi kuma macijin ya zo ne ya ji ɗumin sayyidina Rasulullah. Komai komai neman arzikin sa yake. Mai dala'il ya ce, Allahumma salli ala man iza masha fil barril akfari ta'allaqatul huhushi bi azyalihi. Allah, ka gaida wanda idan ya tafi akan gurin da yake tsandauri, sai kaga dabbobi suna bi suna shanshan inda ya ɗaura hannun, inda ya ɗaura kafarsa.
La ilaha illallah.
Kai, ba annabi Muhammadu ba, Qaqa'u bin Amru bin al-Hadrami, Qaqa'u bin al-Hadrami sun je yaƙi, za su bi ta kan ruwa. Inda za su je ruwa ne, ba shamaki, ba ta inda za su kewaye, sai an hau jirgi. Ya kenan? Wasu suka ce a koma. Kaka'u ya ce saƙon annabi Muhammadu za mu je mu kai. Shin ba Allahn annabi Musa ba ne wanda ya ce wa annabi Musa ya daki ruwansa da sanda ya baje gida biyu? Ba wannan Allahn ba ne Allahn mu? Aka ce shi ne. Ya ce mu sunan mu ummatu Muhammadu. Idan Allah ya yi wa annabi Musa haka, mu Allah ba zai mana ba kenan? Ya Ubangiji, saƙon annabi Muhammadu za mu bi, so muke mu je mu kai saƙon nan, za mu bi ta kan ruwan nan Allah. Ƙaƙa'u da shi da dokin da tawagarsa, shi mu'ujizar annabi Musa da ya daki ruwan, ruwan buɗewa ya zama ka ɗaudil azim, ya zama kamar dutse mai girma. An gane ai, dutse ya zama. Shi ni na kashe anan, dutse ya zama kamar dutse, sai hanya ta buɗu. To waɗannan da yake sahabban annabi ne, dan a nuna isar annabi da bambanci, su ta kan ruwan suka taka. An fahimce ni? Ruwa suke takawa da dokinsu, ko kufatun dokin bai nutse ba. Yana nan cikin Dala'ilin Nubuwa na Bai Haƙi ya kawo wannan kisar. Bayan shi akwai Safina, Safina tu maula Rasulullah. Shi Safina, abin da yasa ake kiran shi da Safina, wata rana sahabbai sun ɗauko kaya ya yi musu nauyi, duk sun gaji. Sai annabi ya ce, ya Safina, shimfiɗa mayafinka.
Ke tashi ki ban nan.
Ya isa, 'yan makaranta ce ba, ga alibidinta, ka ce ta tashi, ga kwalliyarta alaji. Safina, Annabi ya ce shimfiɗa mayafinka ka ɗaukan musu kayan nan. Safina ya tattara kayan sahabbai duka ya ɗauka. Tunda Annabi ya ce ya ɗauka, sai ya ji ya ɗauka. Tun daga nan Annabi sai ya ce mai anta Safina, ai kai jirgin ruwa ne, shine Safina maula Rasulullah. Daga nan sai ya ce wallahi zan iya ɗaukar abin da raƙumi bakwai zai ɗauka, zan iya ɗaukar abin da raƙumi shida zai ɗauka, zan iya ɗaukar abin da raƙumi biyar zai ɗauka, zan iya ɗaukar abin da raƙumi huɗu zai ɗauka, zan iya ɗaukar abin da raƙumi uku. Raƙumi fa kowa ya san abin da raƙumi zai ɗauka. Ya ce wallahi zan iya, in dai zai hau, in dai za a ɗaura, wallahi zan ɗauka in kai inda zan kai kuma ban ji nauyi ba. Saboda limanar Sayyidina Rasulullah. Kawai Annabi ne ya sa shi, yana sa shi kenan an wuce gurin. To shi wannan Safina yana cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya balle. Da ya balle sai ya hau murfin jirgin ruwan, sai ya kai shi gefen wani daji. Dajin nan akwai wani tafkeken zaki. Shi kuma Safina Annabi ne ya aike shi, ga wasiƙar manzon Allah, zai je wajen Imamu Ali. Me zai faru? Sai ga zaki yana jin yunwa, ya fito neman abinci, kuma ga abinci ya bayyana. Sai na Safina ya san akwai Allah ko bai sani ba? Ya san Allah ake roƙa in an shiga masifa ko bai sani ba? Ya san ba a haɗa kowa da Allah ko bai sani ba? Amma Safina yana kallon zakin nan kawai ya ɗaga wasiƙan nan tasa, ya ce ya Abal Haris, ya kai wannan baban daji, ya kai baban naman daji, ana safiru Rasulullah, ni dan aikin Annabi Muhammad, Annabi ne ya aike ni. Zaki fe ke gaya. Su sahabban Annabi sun san limanar zaman su da Annabi, za su iya magana da dabba kuma ta ce kai zakin nan Annabi ne ya aike ni. Billahi lazi malam, zakin kawai sai wani gurnani ya fita can a guje, ya dawo ya yi hagu a guje, ya yi kudu, ya yi arewa, wai zuwa ya duba ya ga inda wani ƙaramin ƙwaro da ya tunkaro ya fara maganinsa. Da ya tabbata.